Isra'ila ta kashe wani kwamandan Hezbollah a kudancin Lebanon. Amurka ta sanya takunkumi kan shugaban Colombia. Ana zaɓen shugaban ƙasa a Cote d'Ivoire. Rahotanni daga Lebanon sun yi nuni da cewa wasu mutum biyu sun rasa rayukansu a wani harin da Isra'ila ta kai. Isra'ila ta ce guda daga cikin waɗanda ta kashe na zama wani babban kwamandan ƙungiyar Hezbollah mai suna Abbas Hassan Karki, wanda ta zarge shi da taimakawa wajen shige da ficen makamai. A hare-haren biyu da ta kai mabambanta, Isra'ila ta ce ta kai su ne kan mambobin Hezbollah da ke ƙoƙarin ƙara ƙarfin ikon mayaƙan bayan yaƙin shekarar bara. Duk da cimma yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta a watan Nuwamban shekarar da ta gabata, wanda ya kawo ƙarshen yaƙin da aka kwashe fiye da shekara ɗaya ana gwabzawa, Isra'ila ta ci gaba da kai hare-hare na bama-bamai kudancin Lebanon. Shugaban Amurka Donald Trump ya dakatar da dukkanin tattaunawar kasuwanci da ƙasar Canada bisa wani talla da ya kira zamba ga shirin harajin Amurka. An dai nuna tallar ne a kafar talabijin na gwamnatin ƙasar, inda aka yi amfani da wani jawabin tsohon shugaban Amurka Ronald Reagan da ke ƙoƙari ko kuma yake gargaɗi kan irin illolin da dokokin haraji suke da shi. Tun da fari, Firaministan Canada Mark Carney ya ce ƙasar za ta yi ƙoƙarin faɗaɗa kayan da take fitarwa zuwa wasu ƙasashen saboda irin barazanar kuɗin fito da take fuskanta daga gwamnatin shugaba Trump. Sabon tsarin harajin na gwamnatin Trump da ya haifar da rasa ayyukan yi ga mutane da dama da matsadar kayayyaki ga masana'antu a Canada. A wani labarin kuma, ƙasar Amurka ta ƙaƙabawa shugaban ƙasar Colombia Gustavo Petro takunkumi bisa zarginsa da ƙin dakatar da safarar miyagun ƙwayoyi zuwa Amurka. Takun saƙa na ƙara ƙarfi tsakanin ƙasashen, inda a baya-bayan nan sojojin Amurka suka kai hare-hare kan wasu jiragen ruwa a yankin Caribbean bisa zargin su suna ɗauke da muggan ƙwayoyi. Shugaban na Amurka ya kuma bayyana Petro a matsayin shugaban masu fataucin miyagun ƙwayoyi bayan da ya zargi Amurka da aikata kisa a harin. Takunkuman na nufin za a riƙe duk wata dukiya ta shugaba Petro da 'yan uwansa da ke Amurka, kuma babu wani ba Amurken da zai iya yin kasuwanci da su. Shugaba Petro da wa'adin mulkin sa ke karewa nan da watanni 10 ya ce daman ba shi da kuɗi a Amurka kuma ya ɗauki lauyan da zai tsaya masa. Labaran duniyan dai na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. A wannan Asabar ɗin ce al'ummar Cote d'Ivoire za su zaɓi sabon shugaban ƙasa a zaɓen da shugaba Alassane Ouattara mai shekaru 83 ke neman wa'adin mulki na huɗu. Ƙasar dai da ke da yawan al'umma kimanin miliyan 33 na fuskantar rikicin siyasa a yanzu, inda wasu 'yan takarar ƙasar ko kuma wasu 'yan ƙasar ke son samar da sabon shugabanci. 'Yan takara huɗu ne za su fafata da shugaba Ouattara a zaɓen na yau, bayan da aka cire abokin ko kuma abokan hamayyarsa biyu da suka hada da tsohon shugaban ƙasar Laurent Gbagbo da kuma wani kusa a ƙasar Tijjani Thiam daga 'yan takara a zaɓen. Masu sanya ido a zaɓen na sa ran shugaba Ouattara ya lashe kashi 50 cikin 100 na ƙuri'un da za a kaɗa domin ya samu nasara a zagayen farko. Batun rashin aikin yi tsakanin matasa da kuma yaƙi da cin hanci da rashawa su ne suka mamaye yaƙin neman zaɓen na Cote d'Ivoire. Ƙungiyar da ke sanya ido kan almundahana da kuɗaɗe ta duniya ta cire ko kuma ta sanar da cire Najeriya da Afirka ta Kudu da kuma Mozambique daga cikin jerin ƙasashen da aka fi sanya wa ido sakamakon yawan aikata laifukan zamba. Ƙungiyar ta Financial Action Task Force ta ce ta cire ƙasashen daga cikin waɗanda take sanya wa ido sosai saboda matsalolin almundahana da kuma halasta kuɗin haram. A cewar ƙungiyar, cire waɗannan ƙasashen na da nasaba ne da yadda suka ɗauki matakan magance waɗannan matsalolin cikin gaggawa. Shugaban wato FATF ya ce wannan gagarumin ci gaba ne ga nahiyar Afirka. To labaran kenan, yanzu kuma sai shirinmu na sharhunan bayan labarai tare da Abdulkarim Muhammad Abdulkarim, da fatan za a yi sauraro lafiya.
DW sharhunan bayan labarai.
To madalla. A cikin sharhunan za ku ji yadda take wakana a rumfunan zaɓen shugaban ƙasa a Cote d'Ivoire da ake gudanarwa a wannan rana ta Asabar. A daidai lokacin da 'yan adawa ke zargin gwamnatin ƙasar da mayar da su 'ya'yan bora. Ita kuwa Jamus ta baiwa Najeriya ƙarin tallafin euro miliyan 160 don haɓaka fannin tsaro da ke ci gaba da fuskantar ƙalubale.
Bayan shafe tsawon lokaci da wasu kwalejojin kiwon lafiya masu zaman kansu na Adamawa suka kasance a rufe bisa umarnin gwamnatin jihar, yanzu haka dai an buɗe su. Za mu ji ko sun cika ƙa'idojin da suka sa aka rufe su a baya. A jamhuriyar Nijar, masana kimiyya da fasahar noma da raya ƙasa sun ƙaddamar da wani zaman bita don farfaɗo da noma da kiwo har ma da yaƙi da kwararowar hamada. Za mu je Saudi Arabia don jin yadda bayan dogon lokaci na muhawara, ƙasar ta amince da soke dokar nan mai tsanani da ke tilasta wa 'yanci rani ta kafil, wadda take mayar da bakin haure tamkar wasu bayi. Sunana Abdulkarim Muhammad Abdulkarim, nake riƙe da akalar shirin na wannan lokaci. A wannan rana ta Asabar 25 ga watan Oktoba ake gudanar da babban zaɓen shugaban ƙasa a Cote d'Ivoire, inda 'yan takara biyar da ke fafatawa da juna ke kiraye-kirayen ganin an samu sasantawa a tsakanin ɓangarorin da ke gaba da juna, tare da aiwatar da gyare-gyare ga dokokin ƙasar. Sakamakon yunkurin gwamnati na mayar da wasu 'yan adawar siyasa saniyar ware, Muhammad Awal Balarabe ya haɗa mana rahoto kan wannan batu.
Zaben ƙasar Cote d'Ivoire na gudana ne a daidai lokacin da aka shafe shekaru 10 na kwanciyar hankali bayan rikicin da ya biyo bayan zaɓen 2010 zuwa 2011, wanda ya sanadin mutuwar dubban mutane tare da raba kan al'ummar ƙasar ta yammacin Afirka. Shugaba Alassane Ouattara mai shekaru 83 da haihuwa na neman wa'adi na huɗu bayan sauya kundin tsarin mulkin ƙasar a shekara ta 2016 da ta soke shingen iyakance wa'adin mulki biyu kacal. Ana sa ran tsohon masanin tattalin arziki na IMF Ouattara zai iya nasara a zaɓen, saboda a ƙarƙashin jagorancinsa Cote d'Ivoire ta zama ɗaya daga cikin ƙasashe masu bunƙasar tattalin arziki a nahiyar Afirka sakamakon zuba jari da kuma samar da ababen more rayuwa. Hasali ma dai yankin Daloa da ya fice a harkar noma amma ba shi da masana'antu ya kasance abin misali, inda shirin gwamnatin Cote d'Ivoire inganta ababen more rayuwa. Sai dai har yanzu akwai ƙalubalen da ke gaban gwamnati, saboda kashi 25 daga cikin 100 na hanyoyin Daloa ne kawai aka wadata da kwalta a Cote d'Ivoire, lamarin da ke bakanta ran Yaya Sanogo, wani tela a garin Vafuwa.
La route n'est pas bonne. Te déplacer même c'est problème.
Ya ce hanyar ba ta da kyau, ko da zirga-zirga za ka yi akwai matsala. Ba ma iya gudanar da ayyukanmu kamar yadda muka saba. Ina sanye da farar riga a yau kuma zan yi tuƙi, amma hanyar ba ta da kyau, dole ne na tuƙi a hankali.
An
Haramtawa wasu fitattun 'yan adawa tsayawa takara, ciki ko har da tsohon shugaban ƙasa Laurent Gbagbo da tsohon Firayim Minista Guillaume Soro da kuma Tidjane Thiam, tsohon shugaban kamfanin Credit Suisse. Sai dai wannan wariyar ta haifar da suka da damuwa game da sahihancin tsarin zaɓen Cote d'Ivoire. Amma maimakon martani kan sukar da ake masa, Ouattara ya alkawarin samar da babbar hanya da ta haɗa Daloa zuwa Yamoussoukro, babban birnin ƙasar.
Nous sommes heureux de commencer par Daloa, une région qui est prospère.
Ya ce muna farin cikin farawa da Daloa, yanki mai wadata da zai iya ba da gudunmawa mai yawa ga ci gaban Cote d'Ivoire. Na tabbata za mu yi abin da ya fi na baya. Za a samu ƙarin ababen more rayuwa da ingantaccen yanayin rayuwa ga kowane ɗan ƙasa. Ina son in faɗa a nan Daloa cewa kowa ya tabbata ya fahimta muna kan yanayi mai kyau, abubuwa za su inganta kuma muna kan hanya madaidaiciya.
Ascendante et que nous soyons donc sur la bonne voie pour le faire.
A ɓangaren mata kuwa, Simone Gbagbo, tsohuwar uwar gidan shugaban ƙasa wacce ta daɗe tana siyasa, tana mayar da hankali kan ilimi da sake fasalin zamantakewa da sakarwa ƙananan hukumomi mara. Ita kuwa Henriette Lagou Adjoua, tsohuwar ministar harkokin mata da ta tsaya takara, ta yi alkawarin ba da kariya mai ƙarfi na doka da shan alwashin aiwatar da dokar samarwa mata kaso 30 daga cikin 100 na mukamai.
Il y a l'autonomisation de la femme, il y a l'égalité du genre.
Ta ce batu ne na ƙarfafa mata, batu ne game da daidaiton jinsi. Kaga an mayar da mata saniyar ware. A halin yanzu muna da doka da ta tanadi kashi 30 daga cikin 100 na mukamai ga mata, amma ba mu gamsu ba, shi yasa na tsaya takara. Idan na yi nasara a ranar 25 ga watan Oktoba, za a aiwatar da cikakken tsarin domin daidaiton jinsi ya yi nasara.
Ça, c'est une mise en œuvre totale pour qu'il y ait l'égalité du genre.
Jean-Louis Billon, ɗan kasuwa kuma tsohon minista, yana fafutukar ganin an inganta zamantakewar tattalin arzikin Cote d'Ivoire tare da rage rashin aikin yi da bunƙasar kamfanoni masu zaman kansu. Shi kuwa Ahoua Don Mello ya sa abubuwa da dama ne a gaba, ciki kuwa har da sake fasalin demokradiyya da tsarin tattalin arziki da samarwa Cote d'Ivoire cikakken 'yanci Tare da yin afuwa ga fursunonin siyasa.
To a gaida Muhammad Awal Balarabe. Gwamnatin Jamus ta baiwa Najeriya ƙarin tallafin euro miliyan 160 don haɓaka fannin tsaro da ke ci gaba da fuskantar ƙalubale a ƙoƙarin da Jamus ɗin ke yi na tabbatar da zaman lafiya a ƙasar, musamman ma a yankin tafkin Chadi. To kowane tasiri wannan taimako zai yi wa Najeriya? Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, ya aiko mana da wannan rahoto.
Gwamnatin ƙasar Jamus ɗin dai ta ɗauki wannan mataki ne saboda nuna damuwar da ta yi bisa ga halin da ake ciki a yankin tafkin Chadin da ayyukan ta'addanci ya jefa rayuwar jama'a da dama cikin mawuyacin hali. Jakadiyar ƙasar Jamus a Najeriya, Annett Günther, ita ce ta bayyana haka a ganawa ta musamman da ta yi da 'yan jaridu a Abuja. Ta ce tallafin ya haɗa da samar da kayan aiki da horo ga jami'an tsaron Najeriya.
Germany is supporting.
Ta ce ƙasar Jamus na ba da tallafi ga asusun farfaɗo da wanzar da zaman lafiya da ke tallafawa yankin tafkin Chadi. Jamus ce ta fi ba da tallafi a wannan asusun, inda ta ba da fiye da euro miliyan 160. Kuma mafi yawan wannan kuɗi Najeriya ce aka ba domin tallafawa jihohin Yobe, Borno da Adamawa. Manufa ita ce a taimaka yadda al'umma za su samu kuɗaɗen shiga da zaman lafiya. Domin talauci shi ke sa mutane su yanke ƙauna da rayuwa, wanda ke haifar da rigingimu tare da ba da kafa da mutane ke shiga ƙungiyoyin 'yan ta'adda.
People may be joining terrorist.
Samun zaman lafiya a yankin tafkin Chadi muhimmi ne ba kawai ga Najeriya ba, har da sauran ƙasashen yankin. Dr. Abdulmutallib Abubakar da ke jami'ar Maiduguri, inda can ne cibiyar wannan matsala take, ya bayyana tasirin da yake gani irin wannan tallafi zai yi.
Tallafi kam ya zo ne a dai lokacin da ake buƙatar sa, aka ce yanka ya zo akan gaba, domin mun samu kanmu a wannan lokaci ana ƙoƙarin farfaɗo da zaman lafiya an fara samu, sannan kuma akwai ɗaiɗaikun hare-hare nan da can. Idan har wannan tallafi ya zo aka yi amfani da shi, tabbas zai samar da zaman lafiya a yanki na tafki na Chadi, wanda ya haɗa da ɓangaren Najeriya, Chadi, Kamaru, Central Africa. A taƙaice, idan har wannan kuɗin aka yi amfani da su yadda ya dace, tabbas za a yi ƙoƙarin a samu zaman lafiya mai ɗorewa.
Mata dai su ne kan gaba wajen wahalhalu a irin wannan yanayi da al'umma ke zaune a yankin. Abin da ya sanya ambasada Dr. Kaltume Jafaru ta bayyana mahimmancin wanzar da zaman lafiya da Jamus ke ƙoƙarin ganin an cimmawa.
Shi zaman lafiya abu ne wanda ake buƙatansa sosai da sosai. Misali yanzu shi in zaman an ƙasashen Afirka ta yamman nan wanda muke maƙwabtaka, Chadi, Nijar, Cameroon, Najeriya, kaga wayannan duka. Saboda haka duk abin da ya taɓa ɗaya ya taɓa sauran wuraren mu.
Jakadiyar ta ƙasar Jamus da ta fayyace cewa ko da yake tallafin ya haɗa da horas da jami'an tsaro da ba su kayan aiki, amma bai ƙunshi ba da makamai ba. Ana dai samun karuwar yaukakar dangantaka tsakanin Jamus da Najeriya, inda ciniki a tsakanin ƙasashen biyu ya kai euro biliyan 3 a yanzu, domin Najeriya ce ƙasa ta biyu da Jamus ta fi hudar kasuwanci da ita a yankin Saharan Afirka. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa, daga Abuja, Najeriya.
To har yanzu muna Najeriya, inda bayan shafe tsawon lokaci da wasu kwalejojin koyar da harkokin kiwon lafiya masu zaman kansu na Adamawa suka kasance a rufe bisa umarnin gwamnatin jihar. Yanzu haka dai gwamnatin ta ba da umarnin buɗe wasunsu bayan cika wasu sharuɗa da suka yi na inganta harkokin koyar da ilimin jinya. Sai dai gwamnatin ta sake gindaya wa makarantun wasu ƙa'idoji, kamar yadda za ku ji ƙarin bayani daga wakilinmu na birnin Yola, Mubarak Aliyu Sabo Yaro.
Tun a watan Janairun shekarar 2023 ne gwamnatin jihar Adamawa ta fidda sanarwar rufe makarantun kwalejin horar da ɗaliban jinya masu zaman kansu a jihar, saboda samun su da laifin gudanarwa ba bisa ƙa'ida ba. Sai dai a baya-bayan nan gwamnatin jihar Adamawan ta amince da buɗe ɗaya daga cikin kwalejojin da ke a Mubi da ma wasu ƙarin takwas daga cikinsu, wanda ta ba su wa'adin watanni 6 zuwa 12 domin cika ka'idodinta. Mr. Homwashi Wonosiko shi ne dai kakakin gwamnatin jihar Adamawa.
Da aka gama wannan exercise din, aka samu makaranta guda ɗaya, ita kam ta yi fulfilling duk abin da ake nema domin ta zanna as College of Health Technology, sai aka buɗe ta. Sannan aka ba ma guda takwas tsakanin watanni 6 da 12 su tabbatar cewa sun yi ƙoƙari, sun samu accreditation, sun samu staff, sun gyara infrastructure nasu. Na uku ɗin kuma akwai makarantu guda 15 wanda aka samu Abubuwan da suke da shi bai kai abin da gwamnati take so ba, sai gwamnati ta ce a'a, 15 ɗin nan za su dakata tukuna, ba accreditation, sai ranar da aka gani mai yiwuwa sun tashi sun yi abin da ya kamata, shine gwamnati maybe za ta sake a ga ko za a buɗe su. Amma a yadda aka samu yanzu, in fact ba su meeting standard da gwamnati take so ba.
Wasu na zargin wannan matakin na gwamnatin jihar na baiwa makarantu takwas daman cika sharuɗanta cikin watanni 6 zuwa 12 akwai kamun kafa a ciki, kuma hakan tamkar nuna wariya ne na 'yan mowa da ɗan bora, abinda kakakin gwamnatin jihar Adamawan ya musa.
Babu, ba kama kafa, domin idan ka dubi mutanen da a kwamiti wanda suka yi wannan abun, mutane ne wanda sun san meye ne. Akwai professors, akwai likitoci wanda suka san meye ne kiwon lafiya a cikin wayannan mutane. A cikinsu akwai mutane biyu sun yi chief medical director a Federal Medical Center, wanda yanzu ita ce ta zama University Teaching Hospital na Modibbo Adama. Idan zaka ce wani abu, wa'annan mutane sun san me kiwon lafiya, sun san meye ne koyaswa da ya kamata wanda zai aikin kiwon lafiya ya samu.
A ɓangaren makarantun kwalejojin horar da ɗaliban jinya a jihar Adamawan sun yi maraba da wannan matakin na gwamnati tare da bayyana shirinsu na bin ƙa'idodin da aka gindaya musu, kamar yadda Malama Amira Nuhu Bubbu ta shaida.
Mu masu biyayya ne, insha Allahu Rabbi. Akwai waɗanda gaskiya waɗannan ba su da ma matsala a wannan gefe, akwai waɗanda kuma har ga Allah suna da wannan matsala sosai.
To ko shin wasu ƙa'idodi ne ya kamata waɗannan makarantun kwalejojin horar da ɗaliban jinya masu zaman kansu ya kamata su cika? Tambayar da kenan na yi wa Dr. Zubaida Hassan na Jami'ar Modibbo Adama da ke nan birnin Yola.
Na farko akwai physical infrastructure, inda ya ce ga offices na malamai, ga offices na ma'aikata in general, ga kuma classrooms, libraries da kuma simulations, tun da kaga training ne kan aikin asibiti, ya zama akwai akalla akwai malamai da ya fi 10 zuwa sama sun kware su zama malaman su.
Yanzu dai abin jira a gani shine yadda waɗannan makarantun za su cika waɗannan ƙa'idojin, ko kuwa matakin da gwamnati za ta sake ɗauka nan gaba. Mubarak Aliyu Sabo Yaro, DW Hausa, daga Yola a Najeriya.
To kafin shirin ya ɗora ga wannan saƙo.
DW ra'ayin malamai.
A wani mataki na inganta tsaro a Najeriya, Shugaba Bola Tinubu ya yi garan bawul ɓangaren tsaron ƙasar, inda ya sauke hafsan hafsoshin tsaron ƙasa Janar Christopher Musa da sauran hafsoshin tsaron ƙasar. Wannan na zuwa ne bayan da gwamnati ta musanta jita-jita yunkurin juyin mulki. Shin me wannan garan bawul ke nufi? Yaya kuma sauye-sauyen zai yi tasiri a harkar tsaro? Waɗannan su ne batutuwan da za mu tattauna a shirinmu na ra'ayin malamai na wannan mako.
To madalla. Masana harkokin kimiyya da fasahar noma da raya ƙasa a jamhuriyar Nijar sun ƙaddamar da wani zaman bita domin nazartar inda aka kwana dangane da ayyuka da ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa ke aiwatarwa a yankunan ƙasar da nufin inganta filayen da ba a aiki a cikinsu, ta yadda za a farfaɗo da su don amfanin jama'a fannonin noma da kiwo, har ma da yaƙi da kwararowa hamada. Wakilinmu na mai Salisu Bukar ya aiko mana da rahoto a kai.
Taken wannan zaman taro dai shine farfado da ƙasa da ta zaizaye, matakan tsaro a fannin samar da abinci a yankin Sahel. Hakan kuma na daga cikin matakan da ƙasar ta Nijar ta ɗauka tare da tallafin abokan hulɗa domin cimma maradun da wannan tsari na tsawon shinge domin farfado da yankin Sahel ya sawa gaba. Rabiu Mamman Abdu shine wakilin ƙungiyar USAID a ƙasar Nijar. Ya ce wannan tsari da aka samar mai suna Sayir don taimakawa wajen samun abinci mai yawa da kuma gina jiki a jihohin Dosa da Tawa ya taka rawar a zo a gani a garuruwa kimanin 40 da tsarin ya shafa.
L'objectif qui était assigné à ce projet était ambitieux. Il s'agirait surtout de travailler avec les acteurs qui sont sur le terrain, mais aussi une combinaison d'approches scientifiques terrain.
Ya ce lalle tsarin da aka yi shine na aiki tare da mutanen karkara, sannan a hannu ɗaya tare da ƙwararru masana kimiyyar harkokin noma da raya ƙasa, inda yau shekaru 3 da soma wannan aiki muke duba ci gaban da an ka samu, inda muke jinjina wa ƙungiyoyi kamar su Concern da cibiyar nazari ta bincike ta AGRHYMET da ta yi ruwa ta yi tsaki wajen abin da ya shafi ayyuka na ilimin kimiyya, da ma ƙungiyar mazauna karkara ta Platform Paysanne da ke sa ido kan rikici da ke tsakanin manoma da makiyaya, da ƙungiyar raya karkara mai kula da kirkire-kirkire a fannin noma.
Donc, en soutien avec l'Agence nationale de la Verte. 3 ans après, donc aujourd'hui, nous sommes au bilan. Je ne vais pas certainement rentrer dans les détails, mais nous sommes très contents du travail qui a été fait et c'est le moment pour moi de remercier tous les partenaires à mettre en place première de ce démembrement dans les communes et dans les régions.
Lalle mun ga haske sosai game da wannan tsari, kuma muna duba hanyoyin ci gaba da shi don faɗaɗa irin wannan nasara da aka samu zuwa sauran garuruwa.
Donc aujourd'hui, vraiment, les acquis sont très encourageants. Nous sommes dans des réflexions et dans des recherches d'opportunités pour assurer une continuité de ce programme.
Gwamnatin Nijar dai Ta hanyar ofishin ministan kula da harkokin muhalli ta ƙara jaddada aniyarta ta ba da nata ƙoƙari wajen bunƙasa harkokin noma da raya ƙasa a fannin matakin.